Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Tantiriya a gidan yari kashi na biyu. Naila kuwa tunda aka kawo ta ta ga wasu a ciki suna ta fitowa da maka-makan wayoyi. Kowanne da tasa suna harkokinsu. Suna da freedom, za su iya siyan abin da suke so su ci ko su sha. Har su sigari, abubuwa da dama, duk ɓangaren ɗaurin rai da rai ana barinsu suna yi. Sannan kullum akwai ranar kiɗan ƙoroso, za a yi rawa a cashe ta ƙoroso. Akwai ranar da 'yan solo ke zuwa su yi musu wasanni a cashe. Duk wani wasanni suna yin sa. Ga sana'ar hannu, ga musulmai dole su je makarantar addini da ta boko. Ɓangaren mata ma daban ne, masu ciki daban. Duniya guda ce, amma duk wanda su masu ɗaurin rai da rai ne to sun fi kowa more rayuwa a ciki, saboda su an san har abada ba fitowa. Saboda nishaɗinsu aka tanadar musu abubuwan nishaɗi, haka lokacin maulidi ma ba a barinsu a baya. Naila tana ta shan kallo 'yan iska iya 'yan iska, a ranta ta ce, dole na zama tsagera tantiriya, a nan sunana na daji tantiriya zai min amfani. Ɓangaren ɗaurin rai da rai ko ma'aikatan ciki ba sa shiga wajen sai da dalili, saboda za su iya kashe wasu, iyakaci dai hukuncin ɗaya ne wanda suke cikin ɗaurin rai da rai, tunda yanzu in an ce wanda ya kashe a kashe shi to ba fa a kashewar. Gwamnati ba ta sa hannu a haka, masu ƙwararan hanya da kuɗi ake fitar da su ba a sani ba. Tantiriya dai ganin an dame ta da kallo suna nema su gane ta, sai ɗaki ta canza na wasu malamai ne wanda ƙaddara ta faɗa musu. Su biyar ne a ɗakin, shi yasa ta koma can, ta ga suna da tsoron Allah ba za su yi mata komai ba. Ba ta son cuɗanya da mazan, malaman ba sai kallon Naila suke tunaninsu namiji ne ɗan daudu ba. Sallama ta yi da muryar da ta canza ta dole ta maza, amma duk da haka sai a ji kamar ta mata. Malaman nan tana shigowa duk wanda ya kalli Jamilu Tero sai ya ji gabansa ya faɗi, sai ya ji yana wani san ɗan daudin. Gaba ɗayansu ba su sake shiga wani hali ba sai da Naila ta yi magana. Babban malamin cikinsu aƙalla zai kai shekara 50. A hankali ya haɗi yawo, wani tsoro ya kama shi, sai istighfari yake yana furta a ransa, Allah na tuba, na kamu da san ɗan daudu. Allah ka kuɓutar da ni. Shi ma Malam Jilani yana kallon Jamilu Tero sai kuwa ya ga ya saki murmushi. Wani narkewa ya a zaune, wani matsananciyar ƙaunar ɗan daudin ya ji lokaci guda. Malam Usama kuwa har baya son ya ƙyafta ido da kallon yaron ɗan daudin. Naila kuwa dariya take a ranta, a fili kuwa ta mazi. Wani gadon ƙarfensu ta ja gefe can ƙarshen bango ta kai bed ɗin ta kwanta abinta. Babban malamin Sharu ne ya kalli ɗan uwansa Malam Usama ya raɗa masa ƙasa-ƙasa tare da dafa saitin zuciyarsa ya ce, akramakallah, kana jin wani masifan da take neman faɗa min kamar ni da tilawa ta izu 60 na ji mai kalar ɗan daudin can ya burge ni, namiji ne fa. Ina kallonsa na ji zuciyata ta hau bugawa, wani ƙaunarsa ta kama ni, yaro namiji ɗan uwana kamar ɗan ciki na ni malam. Ku sa na addu'a don Allah. Usama ma ƙasa-ƙasa ya ce, ni ma don ubanka haka na ji gaba ɗaya sai na ji ya tafi da imanina. Da sauri ya danne bakinsa da tafin hannunsa ya ce, wannan jarabawa ce Allah zai mana, mu hankalta mu duƙufa da addu'a. Naila ce suka haɗa ido da Malam Jilani ta saki wani murmushi. Jilani ƙirjinsa ya dafe ya faɗo cikin su Malam Sharu, shi ma murya ƙasa-ƙasa ya ce, ya yi min murmushi wallahi sai na ji sonsa, ni dai na shiga uku, barin ɗakin nan zan yi. Shi ma aran Magarzali yana satar kallon Naila yana ɗauke kai. Naila ta ɗaga masa gira ɗaya tare da kashe masa ido. Zuciyarsa ce ta fara bugawa da sauri, ƙafafunta ya kalla sak irin na mata. Ya buɗe baki, abinka da an daɗe ba a haɗu da mace ba. Ji yayi kamar ya rungume Jamilu Tero. Ai tashi yayi ya fice daga ɗakin yana salati a ransa. Shi kaɗai ya haɗa uban zufa. Ya ce, ina zan sa kaina, yau na ji ina son namiji. A daren Malam Jilani ya ce saukar Ƙur'ani ya zama dole. A daren haɗuwa suka yi, kowa ya buɗe Ƙur'ani, kwana suka yi suna addu'a Allah ya cire musu san ɗa namiji Jamilu. Naila tana ta baccinta gefe ɗaya, ita hankali kwance ta samu ɗakin malamai ba ruwanta. Su kuwa suna ta surfa addu'a akan Allah ya tsare su da Jamilu. Washe gari da safe mazan gidan yarin masu uban yawan masifa.
'Yan matasa, dattijai, tsofaffi duk gasu nan iya kallonka, da munana da masu kyau duk gasu nan. Duk kalan laifinka akwai ubanka a ciki, kowanne da ɓangarensu, ɓangaren mata daban na maza daban. Haka ranar ziyara sai an gama da maza sannan a buɗe mata, ba wanda ke haɗuwa da wani tsakanin mata da maza. Gashi saboda lalacewa ta ƙasarmu ɗakuna sun yi kaɗan. Toilet komai babu na kirki, haka yunifom ma babu, sai wata riga da ake bawa maza lokacin ziyara, sai suturar kayan gida amma ba su wuce kala uku ba ko huɗu. Haka ɓangaren mata yawanci ba su da bra, wasu kuma suna da ita wacce tafi wata ƙarfi ma za ta ƙwace wata ko an kawo mata daga gida. Naila dai ita ce mace ɗaya ƙwal a ɓangaren maza, wanda babu wanda ya san hakan har ma'aikatan kaf a namiji ne kuma ana zargin ɗan daudu ne. Naila ba ta da ko bokiti, gashi wai a gidan yari za ta yi gayu. Yanda take nunawa ɗan daudu ne kawai. Tana zaune a cikin ɗakin malaman ta ce, "Akwai ruwan zafi? Ya shek ba na tsarki da ruwan sanyi saboda na koma mace ne. Na hana kaina amfani da ruwan sanyi." Tana magana tana zuba uban kareraya wai dole ɗan daudu ne. Gaba ɗaya malaman nan suka saki baki suna kallon Jamilu. Duk ya tafi da imaninsu cikin raɗa da tsoro. Malam Sharu ya ce, "Addu'a ba ta karɓu ba, mu sake duƙufa wallahi." Malam Garzali a hankali ya saci kallon Jamilu, sai kuwa suka haɗa ido. Fari ta yi masa da sauri ya yi wa Sharu magana ƙasa-ƙasa, yana min fari wallahi. Kansa ya sadda ƙasa duk ya rasa inda zai sa kansa. Naila ce ta shiga aika musu da fari tare da ɗage musu riga, kasa karatun suka yi kamar ruwa ya cinye su. Ba wanda ya yi motsi sai zuwa mazan ɓangaren nasu suke suna kallonta ana labarin an kawo kyakkyawan ɗan daudu ɗan mitsitsin yaro. Kowa ya zo sai ya tafi da ƙaunar ɗan daudin Jamilu a ransa saboda kyau da farin jini irin na Naila. Naila ta ga suna ta zuwa kallonta ita ba ta sani ba. Ta ce, "Bayan Allah ruwan zafi nake tambaya zan yi tsarki. Mu yanda muka koma mata, mu mata sai da ruwan zafi," har da yin tafi da hannu irin na 'yan daudu. Suka dinga tuntsira mata dariya ganin namiji matashi mai ƙuruciya ta ƙarfi ya koma mace. A ɗakin malaman ba wanda ya ba ta amsa, ƙarshe ma kowa uzurinsa ya fita. Naila tashi ta tana tafiya tare da zuba hannayenta a aljihun bujan wandonta ta fito. Ko ina mutane ne lungu da saƙo ba masaka tsinke. Naila ta ce, "Ashe duniya ce guda a gidan yari." Tana zuwa ta ga uban layin bokitai da fanteku har da languna tun na zamanin da. Tana zuwa ta ɗauki bokiti wani na roba, an cika shi da ruwa ta ɗauke ta ƙara gaba. Da tambaya ta samu ta ga toilet ga su nan kowanne ta leƙa duk an lalata su, wasu kuma kashi ko'ina, dama maza ba tsafta wasu. Naila ta rasa inda za ta shiga, dole sai da ta wanke toilet ɗin sama-sama sannan ta yi wanka ba sabulu. Ta ɗaura ƙirjinta tsamtsam da yankin atamfa ta mai da kayanta ta shirya tsaf, sannan ta fito ta mai da bokitin. Wasu shahararrun ƙartai suka taso za su yi mata duka, Allah ya kawo ɗan Indo, wanda kowa tsoronsa yake a gidan, mugu ne na ƙarshe. Yana kallon mazan ya san yaran Goje ne, ya ce, "Me Jamilu ya muku?" Suka ce, "Ruwa muka ebo wa Goje tun safe muke layi, kafin mu je mu dawo ya ɗauke ya yi wanka." Naila ta ce, "Ku faɗa wa Goje ɗin don babansa na ɗauka kayan gwamnati ne muna da haƙƙi." Dariya wasu suka dinga yi da ƙyar ɗan Indo ya ƙwaci Naila ya ce, "Ku bari za a zuba masa." Wani ya gama buga ruwansa saboda zalunci ɗan Indo ya ɗauke ya zuba a bokitin Goje ya ce, "Ku je." Ya kalli Jamilu Tero wato Naila kenan ya ce, "Je ka ka buga wa yaron can wani ruwa." Naila ta ce, "Ba zan buga ba." Wani gigitaccen mari ɗan Indo ya haɗa mata kumatu biyu. Sai gani aka yi Jamilu tuni ya fara buga ruwan tana kuka sai da ta cika bokitin sannan ɗan Indo ya ce, "Ware daga nan." Ɗan Indo bai taɓa jin fata mai laushin ta Jamilu ɗan Daudu ba, ya tsaya sai kallon tafin hannunsa yake, shi ma yana mamaki san ba fatar namiji bace da shi. Naila tana saukowa sai ga wani ma'aikaci ya tari Naila ya ce, "Kai waye da za a hana hawa saman tuƙa-tuƙa ka zo ka hau, uban waye ya aike ka?" Naila da taurin kai take kamar ba ita ke cin duka ba. Ta kalli ma'aikacin ta nuna kanta da yatsa ta ce, "Ni ce Tantiriya Jamilu, ko a garinmu haka sunana yake, kaina akwai ƙwari ba a cina da yaƙi." Ma'aikacin ya kalli Naila an zagaye su ana kallo. Ya ce, "Za ka ga Tantiriya, mun ga iyayenka a taurin kai ma sun yi laushi a nan gidan, bare kai da ka mai da kanka ɗan daudu ga falalle."
Naila ta ce, "Banda ni cikakken tantiri ne ni, ina kallon ku ina mai da kaina namiji. Kai ma'aikaci ka yi a hankali, zan iya sille ma ta kashi ato." Su kansu ma'aikatan tsoro suke ji. Juyawa ya zai tafi, Naila ta ce, "Na yi makin ɗinka, sai na sa maka guba, sai na farke maka ta kashi, da ni kake zancen." Ma'aikatan sun saba da tsagerancin 'yan ɓangaren ɗaurin rai da rai, tunda suna ganin shi ne ƙarshen hukuncin, dole ya tafi. Naila ta fashe da kukan ƙarya ta ce, "Allah ka saka min ni Jamilu, ina ganin rayuwa 'yar ta kashin ma ban samu mutum da na zo, na ƙi yin farin jini." Ana ta ƙyalƙyala dariya ta ce, "Momi da ta yi sanadin zuwa na gidan nan, Allah ka sa ɗanta ya mata dukan tsiya wata rana." Akwai 'yan daudu da yawa a gidan yarin da kuma 'yan luwaɗi, wasu ma a gidan suka lalace saboda rashin mace a kusa. Tunda suka ga Jamilu tantiriya gaba ɗaya sai haɗiyar yawu suke, gashi kyakkyawan gaske, komai irin na mace, gaba ɗayansu sai ƙaunar Naila. Har da wanda ke ciki masu hannu da shuni sai suka fara neman gindin zama wajen tantiriya Jamilu. Naila a ranta sai dariya take sheƙawa, su sun zaci namiji ne, kowa ya kamu da santa har wanda ba 'yan luwaɗi ba. Rafiq zaune yake gaban mahaifiyarsa Mima, wacce ke faman kallonsa tana bin aljihunsa da kallo. Tana zaro idanuwa tana kallo ta ce, "Ban ga aljihun ya ɗago ba. Na shiga uku, kadda a ce haka ka zo hannu yana dukan cinya." Rafiq ba tare da ya sake cewa komai ba, ya jefa hannunsa a aljihu. Kuɗi ya zaro wanda sun kusa 50,000 ya miƙa mata. Jiki na rawa kamar yau ta fara ganin kuɗi, kamar ba a gidan kuɗi take ba. "Allah ya maka albarka, wannan waje naka na shawarma, Allah ya ƙaro customers. San ba kai kalar mai shawarma ba wallahi, yaro kamar ɗan gidan Salman Khan, kalar kuɗi amma fucika babu, ‘'yan mata sai rububi, aljihu ba komai, wannan kusan 50,000 ɗin wata nawa ka yi kana tarawa?" Rafiq wani takaici ne yake kama shi a duk sanda ya zo gidan iyayensa. Miƙewa yana shan ƙamshi, fuskar nan a murtuke, da ƙyar ya iya buɗe ɗan bakinsa ya ce, "Na wuce ni." Yana cewa haka ya fice daga katafaren falon Mima ɗin wanda ya gaji da tsaruwa. Compound ya fito, motoci ne ga su nan iri-iri a gidan masu tsadar gaske. Gidan ko'ina sojoji ne ke tsaronsa, kana gani ka san na babban soja ne gidan. Gate aka wangale, Khalid babban ɗan gidan ya shigo da motarsa lafiyayya. Yana yin fakin ya fito cikin kakin sojojinsa, ya zuba kyau ya nufi wajen Rafiq da ke hanyar fita. "Rafiq, kai dai ba za ka canza hali ba wallahi, kana gani na na shigo za ka tafi, ai ka tsaya mu gaisa ko?" Rafiq juyawa ya da ƙyar da shegen iyayensa ya miƙa wa Khalid hannu suka gaisa. Kana gani ka san ‘yan uwa ne na jini ba ƙarya, suna kama, sai dai Rafiq ya fi Khalid kyau na gaske. Sannan ya fi gayu, ɗan gayu ne shi, sumarsa ma askin ‘yan duniya aka mata. Suna gaisawa ya juya ya tafiyarsa ya bar Khalid a tsaye da mamaki, ya ce, "Yaron nan fa takamarsa ta fara yawa, nema yake ya koma kamar Spark." Tsaki ya ja ya wuce abinsa. Shawarma joint mai kyau da shi wanda ke ɗauke da ƙatuwar wata rumfa, an zuba kujeru da tebul masu kyau na fashion wanda idan mutum na buƙatar zama ya ci a wajen zai zauna. Haka daga ciki ma akwai ƙaton ɗaki ya gaji da kayan alatu shi ma ciki kujeru ne da tebul na 'yan gayu na cin abinci ga masu son zama cikin sirri. Daga ƙofar wajen kuma ga hotunan abin da ake siyarwa nan, shawarma, burger, chips and chicken da kayan sha kuma. Aikinsa yake yana ajiye ɗan littafin menu ƙarami wanda ke rubuce da iya abin da ake siyarwa. Yana bin kowane tebul yana ajiyewa da sauri saboda yana da lecture ƙarfe 4 zuwa 5. A hankali wata mota mai kyau ta yi fakin a gabansa. Da sauri ya bar wa yaransa aikin ya koma ciki. Ya shirya cikin ƙananan kaya masu kyan gaske ba ƙarya, ya yi kyau, ya fito rataye da jakarsa ya shiga gaban mota. Ko kula abokin nasa bai yi ba, a hankali abokin ya ce, "Rafiq, halina da kai yanga sai ka ce masifa, magana ma ta gagara, wallahi har mamaki nake da ake zuwa joint ɗinka siyan shawarma. Kai da Spark halinku bai yi ba, Spark ma ya fi ka rainin hankali, duk da yayanmu ne amma shi kake bi, wallahi ɗan wulaƙanci ne, Turai ta kwance masa kai. Mutum kullum ba rahama, ga shegiyar yanga kamar ɗan gwamna, ga bala'i, kuma a gidan ma Spark ba soja ba ne, kai ma haka, amma kun fi sojojin ma. Kai ma ka koyi halinsa saboda kuna gadara da kyau ko mai oho. Ka ƙyale Spark ya fi ka in dai kyau ne.
Gashi da kuɗi, shi idan ya yi ba matsala tunda ya fi ka komai. Shi dai Rafik ko ƙala bai ce ba, wayarsa ya zaro Samsung ya ci gaba da dannawa abinsa. A hankali cikin muryarsa mai daɗi ya furta, "Next month zan je Kano. Me za ka yi?" "Ban taɓa zuwa ba." Yaron da aka ce ya zo aiki ko ziyara ko me ya sa wa Daddy guba, an yanke masa ɗaurin rai da rai. Ya ce, "Ka san lokacin makaranta sun kai mu Egypt brand ɗinsu, so ban san yaron ba, ban ma taɓa ganinsa ba." Islam abokin Rafik ya ce, "Kai mene naka a ciki? Dama 'yan aikin nan 'yan iska ne, za su iya, gashi an ce ɗan daudu ne ma." Rafik ya ce, "Yaya Spark ne zai aike ni can. Wai yana da ja saboda ya san mommy ɗinsa, ya san halinta, ya san kuma halin da suke ciki da mijinta Daddy. To me za ka masa ɗan daudu? Na tsani ɗan daudu." Ya ce, "Zan je ne na yi masa 'yan tambayoyi." Islam ya ce, "Alright, amma da mota za ka je? Ka san ba ni da mota, mu je ka raka ni kawai. Allah ya kai mu, no wahala. Shi Spark ɗin ba zai ba mu kuɗi ba? Ya ma ba mu fa, yana account." Tun daga haka Islam ne kaɗai yake labarinsa, Rafik bai iya magana ba. Naila tana gidan yari kwananta 5, ta ga zalunci iri-iri. Ma'aikatan ma idan kai laifi za su iya maka duk muguntar da suka ga dama. Iyakaci idan ta asibiti ce a kai ka asibitin gidan kasa. Ga wahalar ruwa, sai mutum ya yi sati bai yi wanka ba saboda ƙasar tamu ba ci gaba. Ƙazanta kaɗai ya isa ka kwashi cuta, komai ya yi ƙaranci a ciki. Ga mutane masu laifi sun yi yawa, ba wajen saka mutane, tunda wanda ya saci akuya ma kai shi ake gidan yari. A masu kuɗinmu babu wanda zai kai musu agaji ya gyara musu tuƙa-tuƙa ko toilet da ɗakin kwana, musamman gwamnati wannan haƙƙinta ne. Musamman ɓangaren maza ya fi muni da ƙazanta, za a haɗa mutum biyu a sarƙa ɗaya, a ɗaure su, ko ina za su je tare, idan zai yi kashi ko fitsari dole a gaban ɗaya zai yi ko menene. Hakan ya sa da yawa sun zama guy suna neman 'yan uwansu maza. Haka matan ma da yawa neman junansu suke maimakon a sami gyaran halin, sai kuma a lalace a ciki. Harkar daba da rashin gaskiya wasu duk a ciki suke koya. Rashin kunya, taurin kai da fitsara iri-iri duk koyo ake a cikin gidan gyaran hali. Naila tana zaune a jikin wata bishiya, sun ci aiki sun ƙoshi, tun safe suke noma a can wani ɓangaren suna gyara ciyawa. Sun haɗa uban zufa ba su samu salama ba sai da suka yi nisa, duk haskenta ta yi duhu. Jikinsu furu-furu, ɗan Indo ne ya zauna kusa da ita. Su ko a jikinsu har ƙiba ma suke yi a ciki. Naila ba ta san sanda hawaye ya fara zubo mata ba. Ɗan Indo ya kalli Jamilu ya yi dariya sosai ya ce, "Ashe dai Jamilu tantiriya, kai ƙaramin ɗan iska ne. Da ka ce ba ka ji, kai tantiri ne." Naila tana share hawayenta ta ce, "Kana gani a haka zan ƙara rayuwata a wannan masifar? Wallahi sharri aka mun, ban aikata ko niyyar kisa ba." Ɗan Indo ya ce, "Da ka adana kalamanka, ba maganin da za su maka. Kawai abin da zan faɗa maka, tunda baka da ƙarfi sai taurin kai, ka kiyaye yi wa mutanen nan rashin kunya. Wallahi wata rana idan suka gaji za su karairaya ka su watsar. Ka yi biyayya, mun fi ka iskanci, kai iskancinka na daudu ne, amma tunda ka ga muna musu biyayya to kawai ka yi. Kana gani dai a gabanka suka sa ƙarfe suka cire wa Hamisu farcen babban yatsa, kuma ko a jikinsu." Naila ta goge hawaye ba tare da ta ce komai ba. Kafin ta rufe ido a cikinsu aka zaɓi shugabanni suna sa su aiki wanda ya kamata na tsafta da gyaran wajen kamar a makaranta. Mazan sun dawo da tsawa da duka sun kora kowanne aiki, amma Naila ƙin tashi ta yi suka zane ta kuwa, amma ko gezau da uban taurin kai take. Inda ta ci sa'a duka gidan ƙaunarta suke haka kawai, ba su san ba janda ɗinsu ɗaya ba. Wannan kenan, masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Tantiriya a Gidan Yari, wanda Asma Baffa ta wallafa. Ina godiya.